Farko sun yi tackling, suka taka wa yaran su burki, inda Sheikh Saleh Sharif Saleh na Maiduguri, lokacin da ɓeran faira ya fito ya zo yi magana, da ya taka masa burki, kamar yadda Imamu Ahlus Sunna ya fito yake ƙoƙarin ya taka burki a jiya da yau, da an zauna lafiya. Yawa, ko ba haka ba? Da an zauna lafiya. Amma ya aka yi duk abin da ɓeran faira ya yi, duk abin da mai ɓaro ta ya yi, Sheikh Sharif Saleh bai taka masa burki ba? Me yasa Makari, Professor Makari bai taka masa burki ba akan duk abin da ya yi? Amma ya aka yi Imamu Ahlus Sunna na Kano yake ƙoƙarin ya taka wa matasan Ahlus Sunna da suke yin magana burki? Akan me? Akan me? Alal akalli shine in abun bai maka ba, yi shiru da bakinka. Shine sai kai shiru da bakinka, ka bar su. Duk wanda yayi mai kyau ya rage nashi. Waye ce su yi? Albadi wa Azlam su suka fara. Yawa, su suka fara. Saboda haka abin da nake faɗa shine munafurci ne, cin kafa ne, ƙoƙarin haddasa sabuwar fitina ne tsakanin Ahlus Sunna. Ka fito a lokacin da Ahlus Sunna suke tsakiyan jin zafin abin da aka musu, baka fito kai magana akan abin da aka musu a wancan lokacin ba, sai ka fito ka ware kanka dan ta yi balancing, ka samu me? Ka samu waɗanda za su ce a wani adali ne. Wallahi kai ba adali ba ne. Kuma ridan nasu gayatan ne la tudrak. Wallahi yardan mutane har abada ba za ka samu ba, har abada ba za ka samu ba. Saboda haka mu abin da muka faɗa shine, ko ba mu faɗi bakar magana akan gawansa ba, wanda suka faɗa sun yi daidai, sun yi daidai. Kuma mu ga wanda zai taɓa su, shege ka fasa tsakanin mu da ku. Yawa, shine. Saboda haka rashin mutuncin da aka yi, dama akwai ranar ramuwa, kuma ta zo, kuma an rama. Shikenan, 1-1. Hukuma ta cire hannunta, ba ruwanta. Duk wanda ya tada fitina a kama shi a je a kulle, shine kawai. Waye ce ku yi? Yawa, waye ce ku yi? Akwai videos ɗinsu yana nan. Yawa, yana nan. Saboda haka ya kamata malaman Ahlus Sunna ku ji tsoron Allah. Ku sani daga kan masu neman ƙuri'a, ka sani dai mulki Allah ke bayarwa. Wallahi duk yanda ka kai da raba kafa danka gwada cewa kana tare da yan bid'a, in Allah bai yi za ka yi mulki a jihar Gabar ba, wallahi ba za ka yi ba, ba za ka yi ba. Yawa, ba za ka yi ba. Saboda haka ya kamata ka ɗauki tauhidi daga ɗaya daga cikin waɗanda suka tsaya takara a jihar Kaduna. Lokacin da Kiristoci suka fito suka ce su ba za su zaɓe shi ba, wane ne? Cewa duk wanda ma ya zaɓe shi a cikin su Allah ya tsine masa. Ya ci ko bai ci ba? Ina mamakin malami mai capacity da za a wayi gari ɗan siyasa mai capacity ya fi shi tauhidi. Akwai matsala malam, akwai matsala. Saboda haka ya jama'a, abin da muke faɗa shine za ta yi balance ne a lokacin da kowane ɓangare aka musu adalci. Alal aƙalli shugabanni naku idanu, naku idanu, masu ƙananan maganganu da maganganun banza, kowa ya je yi maganansa. Amma dai ku kuka fara, saboda haka wanda ya fara kuma shikenan. Dama ka san na faɗa baka san na mayarwa ba. Shine tunda ka san na faɗa baka san na mayarwa ba, sai ka yi haƙuri da abin da zaka ji. An fahimci wannan? Batu na gaba, magana akan cewa jama'an da suka taru da jama'an da aka tara su. Akwai bambanci tsakanin jama'an da Allah ya tara su da wanda mene su da wa'anda aka yi gayya. Mun gani, mun shaida, wallahi kalan jama'an da Allah ya tara wa Dakta Tauhidi ba irin jama'an da aka tara ma tsoho ba ne. Jama'an da Allah maɗaukakin sarki ya tara wa Dakta Tauhidi, Allah ne ya kawo su, ba sanarwa muka yi muka ce ku taho ba, saboda lokacin da aka yi rasuwarsa da daddare, lokacin sallah aka faɗa ƙarfe 10, ina tsammanin 8:30 a abin nan a Games Village background yayi mana 8:30 an zo wajen, ƙarfe 10 aka shiga sallah. A lokacin da wasu mutane suna ce a bari sai bayan sallah, muka ce ba a jinkiri akan mene, akan kai mamaci. Yaya za a yi ka kimanta jama'an da Allah ya tara su cikin awa 2 da wa'anda aka yi shela da ƙarin kwana ɗaya kafin tukuna kai sallah? Saboda haka wayancan mutanen, ku saurara ku ji, ku saurara ku ji, ku saurara.
Jama'an da Allah ya tara wa Dr. Tauhidi, Allah ne ya taro su, ya kawo da makiya da masoya, duka Allah ya kawo dan Allah ya gwada musu wannan nawa ne. Kun ƙi shi, kun zage shi, ya tara makiya cikin ƴan ɗariƙa, cikin ƴan ƙungiya, cikin kiristoci, cikin mushrikai, cikin makiya addinin Allah, amma duka Allah ya kawo su sai da suka yi masa addu'a da fatan alkhairi. Wannan kuma shela aka yi, aka jira, aka sake jira, aka sake jinkiri, 'yan siyasa suka zo, na nesa suka taho, kuma ku ce Allah ne ya kawo shi? A'a, ku kuka tara abunku. Kuma mu ma inda mun ce za mu jira na Asiya su taho, na Europe su zo, wallahi Bauchi ba za ta iya ɗaukan mutane ba. Allah ya kamata ku san wannan, ya kamata ku san wannan. Saboda haka dole ya kamata ku tantance, ya kamata ku tantance, ku tantance jama'an da Allah yake tarawa da wa'anda mutane sukan tara su. Duk duniya babu taron da ake wanda yake tara jama'a mafi yawa irin taron da mutanen addinin Buda suke a ina? A India. To amma Allah ne yake tara su ko kuma gayya suke su taru? To da gayyansu da gayyan jama'an da suke taruwa domin aikin haji, wanne ne yafi kusa da Allah? To na buga ma wannan misali ne ka gane. To kamar misalin kwatankwacin sallan dakta da sallan tsoho kenan. Sallan dakta kamar misalin jama'an da suka taru a aikin haji ne. Sallan tsoho kamar mutanen da suke taruwa a Indiya dun addinin Buda ne. Wannan kenan. Saboda haka ya kamata ku sani, babu shakka Allah madaukakin sarki haka yake tantance al'amarin a fili kowa ya gani. Yawa, wa kadhalika nufassilu al-ayat wa litastabina sabilul mujrimin. Wannan kenan. Saboda haka ya ƴan uwa, Allah madaukakin sarki shine wanda yake tabbatar da abin da ya so a lokacin da ya so. Saboda haka mu addu'an da muke yi shine muridai wanda muke kiransu su baro cikin can su zo su zawo cikin sunna, sannun mu de ya haƙurin ku de Allah jikan musulmi. Iya daga nan ba mu ƙara gaba. Duk munafikin da muka ga alƙalaminsa sai mun masa raddi. Yawa, wannan shine. Yawa, Allah ya sa mu dace. Mu koma kan karatu. Saboda haka malam ya kamata ka fahimta, babu shakka innal ibadata tartakizu ala salasi raka'is. Babu shakka ibada tana takaituwa ne akan abubuwa guda uku. Alhubbu, sai an samu soyayya. Wal khawfu, sai an samu tsoro. War raja'u, sai an samu fata. Duk wani ibada da zaka yi a duniya da in baka hada wayannan abubuwan ba, ya zama dungura kake yi. Sai malam ya ce fal hubbu ma'az zulli, idan zaka nuna soyayya wa Allah ana gwada shi ne tare da kaskantar da kai. Shi Allah baya karɓan ibadanka sai idan kana son shi kai. Ina fata an gane. Shi yasa yanzu lokacin da aka zo taro na yawon zagagari sai aka samu hadda wasu wanda ba musulmai ba sun je wajen taron. Ana kiɗa, ana la ilaha illallah, ana zaga gari tare da kristoci. Suna da lada? Ba su da lada. Yawa, saboda haka shi yasa yanzu idan aka samu wanda ba musulmi ba sai ya ce mene? Sai ya ce la ilaha illallah, bai faɗa don na son Allah ba, bai faɗa don yana imani mai abun ba, bai da lada a cikin haka, kuma ba zai zama musulmi ba. Ina fata an gane. Sai ce wal khawfu ma'ar raja'i, ana hada shi kuma tsoro tare da fata. La budda fil ibadati min ishma'i hadhihi al umur, dole ne ibada ya hada wa'annan abubuwa. Qala ta'ala, Allah ya ce fi wasfi ibadihi al mu'minin, Allah yana siffanta bayinsa mu'mine ce yuhibbuhum wa yuhibbunahu, su suna son Allah, shi ma Allah yana son su. Allah madaukakin sarki ya sake cewa wallazina amanu ashaddu hubban lillah, wa'anda suka yi imani suna nuna tsananin soyayyansu zuwa ga Allah. Wa qala fi wasfi rusulihi wa anbiya'ihi, Allah ya ambata cikin siffanta manzanninsa da annabawansa ya ce innahum kanu yusari'una fil khairat, babu shakka su sun kasance yusari'una, suna gaggawa fil khairat wajen aikin alkhairi. Wa yad'unana, Allah ya ce suna kiran mu in sun shiga fitina ba sa neman taimakon Inyasi, in sun shiga cikin musiba ba sa neman taimakon Tijjani, idan sun shiga cikin bala'i ba sa neman taimakon Abdulkadiri, in sun shiga bala'i ba sa neman taimakon Annabi, suna neman taimakon Allah ne. Saboda haka Allah ya ce wa yad'unana, suna kiran mu, inji Allah.
Ragaban, bisa kwaɗayi, wa rahaban, kuma suna tsoro. Wa kanu lana khashi'in. Allah ya ce sun kasance babu shakka ni suke jin tsoro. Saboda haka suna jin tsoron Allah. Walladhina amanu, wato alladhina qala lahum an-nas kai inna an-nasa qad jama'u lakum fakhshawhum fazadahum wa qalu hasbunallahu wa ni'mal wakeel. Saboda haka su mu'minai na ƙwarai, babu shakka Ahlus sunna ya kamata ku sani ba sa tsoron kowa sai Allah. Ya saboda haka mu mamaki ma muke ji kana malamin Ahlus sunna ka fito kana cewa ana ta zagin mutum, yana da ɗalibai a ƙasa, yana da jikoki, kana zuwa ta da fitina. Allah ya shirye ka. Wallahi ba ma tsoron kowa mu, wallahi sai Allah. Yawa, ba ma tsoron kowa, ba wanda muke tsoro sai Allah. Yawa, shine gaskiyar magana kawai.